Ina roƙonka. Ya Ubangiji Allah, ina roƙonka. Allah ka sa fita kunyan matan nan tawa. Ya Ubangiji Allah, ka sa in samu maganin samu kuɗin hakika. Allah dan darajar shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To bari mu shiga nema. Na zan bari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na gaji wallahi. To ni akan me na baro gida ma ne?
Salamu alaikum. Ah, alhamdulillah, alhamdulillah wallahi, ya damunar? Ya iyalai? Ah, masha Allah, masha Allah wallahi. To ya kasuwa? Ka san abubuwan ne sai a hankali, damuna ta zo. To Allah ya mana jagora, Allah ya mana jagora, ya yara? To alhamdulillah, ka san su ne manyan yanzu. Muna nan muna ta ba su haƙuri, abubuwa sai a hankali.
Kai, suwa ne nan?
Allah ya mana jagora.
Suwa ne nan?
Ina zuwa, zan kira ka, zan kira ka, ina zuwa, za mu yi magana. Yawa, na gode.
Ai Alhaji Bala ne yanzu.
Ah, Malam Ya'u.
Assalamu alaikum. Ai Bala, ya ƙoƙari?
Lafiya lau, Kwana biyu.
ya jama'a? Alhamdulillah.
Ya damuna?
Damuna fa alhamdulillah, mun gode Allah.
Ya iyalai?
Kai, alhamdulillah. Gona gashi kana ganin damuna Allah ya kama. Ai alhamdulillah, muna gode Allah.
Gaskiya ne.
Sannu.
Kwanakin baya na ji kishin kishin cewa ka sa gonan nan a kasuwa.
Maganar sai da wannan gonar, ni da na gada wajen ubana. Babana ma gada yayi wajen babansa. Ni ma so nake in mutu in bar ƴaƴana ma su gada, ƴaƴan nasu ma, jikoki na ma sai sun gaji wannan gona in Allah ya yarda. Ai ba zai ba wannan, ba haka ba ne, ba daidai ba ne, malam.
Lallai ma. Ko nawa zan kashe, ko nawa zan kashe, ni kuma sai na mallaki wannan gona. Ko nawa zan kashe. Wannan guri nagartacce haka mai kyau, mutane ma mutum da ƙyar ma za ka iya riƙe abu. Mutanen nan dai sai dai masha Allah, amma ko nawa zan kashe wannan gona, ni kuma sai na mallake ta. Wannan guri ba zan taɓa yarda kuɗi. Ai bari ma ni na fasa mage wayan nan. Wannan koya ne ko ta halin kaka sai na mallaki wannan gona. Mu za a ja da mu a garin nan? Gaskiya ne. Ai ba za a ja da mu. Ko nawa zan kashe. Na ma fasa ke wayan.
Alhamdulillah. Ah, dan malam ba su ƙara ba kenan. Masha Allah. Harkar yau da gobe ai sai Allah. Dan ma suna da ƙoƙari. Na ɗan fara duddubawa kafin su zo ɗin. Jiya dai mun ƙare wannan ko? To wannan ɗin ina jin nan za mu tashi yau insha Allah. Allah ya yarda. Allah ya yarda. Ai ɗalibai ma suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Yawwa, nan ne. Ina jin nan ne za mu tashi. A nan ne.
Assalamu alaikum. Allah gafarta. Malamai magada annabawa. Allah gafarta. To, bismillah.
Alaikum, Allah gafarta. Ya bayan saduwa, ya fama da jama'a.
Godiya.
Allah ya sa
Alhamdulillah, madalla.
Allah ya ƙara arziki.
Ko dai lafiya, Alhaji?
A to, alhamdulillah. To malam, in kuka ga mun zo gurin ku, ai kun san akwai abin da ina da kai malam, ai ba ni da wata matsala.
Babu shakka.
Gafarta.
Alhajin Allah, alhajin Allah.
To Allah gafarta, wannan wani ɗan hasafi ne na zo ma da shi.
To, madalla, madalla.
Abun nan.
Madalla, alhamdulillah.
Yawwa,
Madalla. Ina jin ka, Alhaji.
Yawwa malam, wata buƙata ce muke da ita.
To.
Eh, akan maganar gona.
Eh, ina jin ka.
Ta malam Ya'u.
Ya wani hauri ba?
Eh, can arewa da gari.
To, na ji, na ji, Na ji.
Alhamdulillah. To wannan gona, ka san makocina ne a gona.
Na'am.
To gonan nan tana da nagarta. Malam, ina so ko ta halin kaka in mallaki wannan gona. To kuma na ga ina da kai a garin nan. Ai ba zan ji kunya ba.
Eh, gaskiya ne.
Isa na yau tattaki daga gonan ma fa sai nan.
Gaskiya ne.
Saboda ko ta halin kaka malam, a san yadda za a yi gonan nan ta zama tawa. Shine na zo mallaki gonan nan. Dan haka akwai waɗansu 'yan dabaru naku na malamai nake so, ko da ba dan Allah ko baya so ije fa shi fa, in bai sai mun da gonan nan ba hankalinsa ba zai kwanta ba. Saboda ni gonan nan ta yi mun, saboda gona ce mai nagarta malam, ka sani.
Na'am.
Haka duk abin da ya kamata a yi, ka san ko malamai, ana gafarta.
Haka ne, haka ne.
To malam, shine dai dalilin, ka ji dai abin da yake tafa da ni.
Insha Allah.
Insha Allah a taimaka mun malam. Allah gafarta.
Wato abubuwan naka sun bani mamaki. Zaton da nake maka na kasantuwa mutumin kirki ya ɗara haka. Da na yi mamaki ka kawo irin wannan magana gurina. To gaskiya muna taimako, ba taimako ne ba ma yi ba. Kuma a yanzu ma zan taimake ka.
Alhamdulillah.
Eh, ka kwanta da hankalinka.
Na gode malam.
Zan taimake ka.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh.
Na gode.
Amma sharaɗin shine muna taimako cikin faɗin Allah da manzon Allah. Za ka lura ai ga Alƙur'ani ko? Ga hadisan ma'aiki ko?
Gaskiya ne malam. Gaskiya ne.
To ciki muke taimako.
Gaskiya ne.
Abinda zan fara gaya ma shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce ka taimaki mutum idan zai zalunci, kuma ka taimaki azzalimi.
Gaskiya ne malam.
Sahabbai suka ce ya za a taimaki azzalimi? Ya ce to ka hana shi ya zalunci. Shi kuma wanda za a zalunta ka hana a zalunce shi. In ji hadisi kenan. Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wata'ala ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan.
Allah gafarta.
Kai taimakekeniya cikin aikin alkhairi, amma kada ka sake ka sa hannunka cikin aikin sharri. Dan haka wannan kuɗi, ina Alhaji?
Gani malam.
Eh, ka basu a nan waje.
A'a. In dai da yadda za a yi. Taimaka masa zan yi shi ma bawan Allah.
A dan akwai yadda za a yi.
Saya zan ai haka malam.
Eh. Insha Allah. Ta ƙarshe Alhaji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma cewa wallahu fi auni al-abdi ma damul abdi fi auni akhihi. Allah yana tsaye wurin taimakon ɗan adam matuƙar ɗan adam ɗin zai taimaki ɗan uwan shi. Don haka ɗan uwanka ne wannan makwacin gonarka, ba zalunci ne ya kamata ka nemi shi ba. Idan ka ga ƙaya a kusa da shi zai taka, cire ta. Da haka ka san inda ka fito, Alhaji? Ta nan ka fito ko? To a ɗan koma ta nan ɗin. Eh, na baka lafiya. Na baka lafiya. Eh.
Shikenan.
Eh, insha Allah.
Na gode fa.
Allah ya kiyaye.
Na gode fa.
A ji tsoron Allah. Eh, duk inda ake.
A to ai daman Daman shine.
Eh, ba komai. Ai mun saba ganin. Masha Allah.
Huta lafiya.
Na gode. Ai irin wannan al'umma ai ba
Wannan mu da kuɗin mu ba A huta lafiya fa.
Zamani ya kai irin Masha Allah, madalla Alhaji. Madalla.
Ma kenan. Wai yanzu a ce da kuɗin ka ma abu sai ya riƙa wahalar da kai. Babu wata hanya. Mu da muke san gurare da dama. Haba. Da kuɗin ka yawa ba. Mana a huta lafiya fa. Ma shi kenan.
Yanzu haka zamani ya lalace. Masu kuɗi da ya kamata su nuna da alkhairi sai hani da sharri su suke irin wannan. To matuƙar ba a ji tsoron Allah ba, ƙasa gaba ɗaya ba za ta gyaru ba wallahi. Dabbobi ma sai sun zalunci ƴan uwansu. Allah ya kiyaye. Subhanallah. Allah ya kyauta. Ai wannan abin al'ajabin yawa gare shi. Ai subhanallah. Kai, Allah kada ƙara bujuro min da irin wannan bawa. Ai.
Mu mu nuna muna son abu, amma a nuna mana kamar mu ba za mu mallake shi ba. Mu za a ja da mu, mu nuna muna son abu a garin nan da kuɗin mu, a ce ba za mu mallaka ba. Ai ko ta halin kaka sai mun mallaka.
Shikenan. Ai ba faɗa da mu ba, tsakar dare ne abun tsoro. Ta. To kaga wayannan layu, wannan ita zan binne.